To, wannan al'amari al'amari ne wanda yake da ɗaure kai, domin an tabbatar da cewa Bashar al-Assad shi ne shugaban da ya fi kowa cin hanci da ɓarna da dukiyar ƙasarsa na Siriya. Mai bi masa Williams na Kenya, sai namu Bola Ahmed Tinubu, wanda wannan abu ne na takaici, abu ne wanda bai mana daɗi ba. Kuma shi ita irin wannan harka abubuwa ne waɗanda za su nuna wa al'umma cewa Tinubu bai cancanci ya sake zama shugaban Najeriya a shekarar 2027 da za a yi zaɓe ba. Saboda yanzu mu abin da muke yi biyu ne. Na farko, muna bin diddigin wannan abu har za mu je mu samo wannan abubuwa da suka tabbatar da cewa Tinubu shine na uku a shugabanni 192 da suke mulkin duniya, wanda shine suka fi kowa cin hanci da rashawa da ɓarna, don mu samu damar kama shi da hujja bayan ya sauka daga mulki ranar 29 ga watan 5 na shekara 2027. Domin ina tabbatarwa da dukkan mai saurare, ba wani dalili da 'yan Najeriya, ba wai gabas, yamma, kudu ko arewa ba, duk ɗan Najeriya yana cikin masifar Tinubu. Ashe ga kuma irin abubuwan da yake waɗanda yake ƙara sa ƙasar nan a musiba.
Amma jam'iyyar ku ɗaya fa.
Ai Allah ne ya ce mu faɗi gaskiya ko da akan uwa da uba ne, ba akan kaina ko akan kai kanka ba ko akan kowa. Cewa mu faɗi gaskiya akan kowane ne. Saboda haka ni a iya fahimta ta, da PDP da APC ba su da wata dama ko kuma ba wani dalili da zai sa 'yan Najeriya su sake zaɓar su. Amma na sani a yanzu akwai shirye-shirye da ake yi na kafa sababbin jam'iyyu masu ƙarfi guda uku a Najeriya, waɗanda insha Allahu daga cikinsu za a sami wadda 'yan Najeriya za su tsaya su nazari, su tabbatar da cewa sun zaɓo mutanen da za su mulki ƙasar nan cikin adalci, cikin tausayi da sanin ya kamata. Ina ganin waɗannan abubuwa su ne abin da ya kamata, domin ana ta kiran mu tarurruka daban-daban daban-daban daban.
Su waɗannan taruka na menene kamar?
Tarurruka ne na yadda za a zo ana maganar siyasu ne, kuma wannan abin da ake shi ne daidai, domin matsawar za ka sami shugaba irin Tinubu dangane da abubuwan da ya naɗa 'yan uwansa, ƙabilarsa a kan mukamai, ni bai mun kuskure ba, domin koya a wajen Jonathan da Buhari. Amma abin da ake magana shi nasa ya shige makaɗi da rawa, domin abubuwan nan da suke faruwa ya kamata mu tsaya mu nazari, amma ba za mu iya zargin sa shi kaɗai ba. Dole ne mu haɗa da 'yan majalisunmu, mafiya rinjayensu sanatoci da mafiya rinjayen 'yan majalisarmu na tarayya suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ɗaurewa Tinubu gindi yake yin abin da ya ga dama a ƙasar nan. Domin idan za ka kula, maganar da shugabannin arewa suke yi gaskiya suke faɗa, ya yi sideline ɗin arewa. Ana maganar zancen gas pipeline da plan. Buhari ya gama pipeline, plan ake jira, ya ƙi ya ce komai. An fara haƙo mai a arewacin Najeriya, da shi aka je aka yi launching, ya mai da abin ya zama reluctant akan waɗannan abubuwa, ba ruwansa da su. Saboda haka ya ɗauko, tun da ake yin ministan Abuja ba a taɓa yin wanda ba ɗan arewa ba ne, amma ana haɗa shi da wanda ba ɗan arewa ba a matsayin ƙaramin minista. Ya tashi ya ɗauko Nyesom Wike ya ɗora shi a matsayin minista, yana cin zarafin dukkan wanda ya ga dama. Amma ni na san ƙarshen alewa ƙasa. Tinubu, tsakanina da Allah nake faɗa, ni ne farkon a arewa wanda na fara tallan Tinubu a duk arewacin Najeriya inda ake jin Hausa.
Yanzu kenan ka yi da na sani ko kuwa?
Ina matuƙar da na san taimakawa Tinubu da na yi da kuma shigewa gaba a shugabancin BAT Vanguard. Ni ne shugaban farko na BAT Vanguard, Bola Ahmed Tinubu Solidarity Vanguard na jihar Kano. Ni ne mataimakin shugabanta na Arewa maso Yamma, kuma tarurrukanta na halarta a London, na halarta a France, na halarta a Canada. Na san ofishinta da yake London a Peckham. Ban san adadin zuwa na taro wannan wurin ba. Kuma idan ka je taron, abin da zai baka sha'awa, da Hausawa da Inyamurai da ƙananan ƙabilun Najeriya duk an haɗa wannan. Amma duk cikin waɗanda suka taimaka a wannan tafiyar, har zuwa yanzu ba wanda ya amfana a gwamnatin Tinubu.
To kenan watakila dan biya buƙatar ku bata biya bane, ko ku a karan kanku ku amfana, shi yasa kuke ganin kamar ba za ku sake yin
Duk wanda ya san na siyasa ya san ban damu da abin da ake samu a siyasa ba. Gwargwadon suturar da Allah yake wa bawa, tun ina ɗan shekara kaɗan Allah ya yi mun sutura. Shekara ta yau 46 ina shiga ƙasar United Kingdom, ina zuwa America, ina zuwa Canada, ina zuwa duk inda ka sani. Wallahi tallahi billahi, a ƙasashen Afirka ta Yamma ƙasa ɗaya ce wadda ban shiga ba neman abinci, ita ce Sierra Leone. Na so shiga, aka zo aka shiga rigimar nan da Foday Sankoh, wanda ya riƙa gutsutsirewa yara da mutane hannayensa. Ita ce kadai and the whole West Africa wanda ban shiga ba. A South Africa na shiga ƙasashe da yawa, a Central Africa na shiga ƙasashe da yawa, a East Africa na shiga ƙasashe da yawa. Ina tabbatar ma da cewa ni ɗin nan, tsakanina da Allah nake gaya ma, na shiga ƙasa sama da kashi uku, kashi ɗaya cikin uku na ƙasashen duniya. Kuma ba komai ne yake kai ni ba, neman abinci.
To yanzu kamar menene fatanka ga Najeriya in ka kalli yanayin da ake ciki kafin 2027?
Ai yanayin da ake ciki, Tinubu ya yi bayani lokacin da aka yi bikin sabuwar shekara, yana cewa babu wani abu da zai hana shi ci gaba da irin tsare-tsaren da ya kawo, ba gudu ba ja da baya. Saboda haka yana yin mulki ne kamar mulkin soja. Mu kuma mun ɗauki alkawari, insha Allahu, a zaɓen shekarar 2027 sai mun kai ƙeyarsa ƙas, domin ya yi wa al'ummar Najeriya alkawarin za a shigo da kayayyakin abinci tun watan Mai. Yace an ɗauke duty, an ɗauke wane ne, har zuwa yau shinkafa ƙwaya ɗaya ba ta shigo Najeriya ba.
Ko dai ba ku bibiya ba ne wataƙila?
Ai komai a idon mu ake yi, kuma export da import aiki na ne, ba abin da ban sani ba. Kuma yanzu ai abin da i a dala, cewa dala sai ta dawo ₦600, aka zo ana cewa wane ne, dala ta dawo 1,100, 50,000. Nake gaya abokaina, nake cewa wallahi Najeriya ba ta da dalar da za ta yi wannan. Before 2024 ending, sai dala ta dawo kuɗinta na ₦1,780, 1,800. Yau a haka ake.